أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Na ƙarshe, hadisin yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 3193. Ummu Salama, Allah shi kara mata yarda, matar manzon Allah, ta ce manzon Allah bai taɓa fita daga gidansa ba face ya yi wannan addu'a. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Ya Allah, ina neman tsarinka, fitan nan da zan yi, kada in yi dalilin ɓatan wani ɗan adam, kuma kada wani ɗan adam ya ɓatar da ni. Fitan nan da zan yi, ya Allah, ina neman tsarinka, kada in raba wani da imaninsa, kada kuma ni wani ya raba ni da imanina, ko in yi dalilin da zai sa wani mutum ya zame, ya kauce, ya bar tafarki madaidaici. Ya Allah, fitan nan da zan yi, ka kare ni kada in yi zalunci, ni ma kuma kar a cuce ni. Sannan fitan nan da zan yi, kada in jahilci wani mutum, kada kuma wani ya yi jahilci a kaina. Waɗannan nau'ukan zikiri guda uku da kuma nafilfilun nan sun tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda yake son ya samu tsaro a gidansa sai ya yi riko da su. Wallahi jama'a, wanda duk ya yi koyi da manzon Allah zai yi babban nasara. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ya ku masu da'awan Ahlus sunna, kuna da'awan kuna son sunnar Annabi Muhammad. To haƙiƙa kyakkyawan abin koyi ya tabbata gare ku game da halin manzon Allah. Kada mu bayyana sunna a bakinmu mu ki ɗabbaka shi a gaɓuɓɓanmu. In aka ce ma ga wata addu'a ta Annabi Muhammad, ka yi mata riko da gaske. In aka ce maka ga wani zikiri na manzon Allah, ka yi riƙon wannan zikiri da gaske. Wa ke iya haka? Ba kowa ba ne. Allah ya ce liman kana yarjullaha, sai kawai wanda yake fatan ya samu rahama ta Allah. Wanda yake fatan ya samu rahama ta Allah shi kaɗai yake iya koyi da manzon Allah. Wal yawmal akhir, wanda yake fatan ya samu rabo a ranar tashin kiyama. Wa zakara Allah kasira, mutumin da yake yawan tuna Allah shine wanda yake ƙoƙarin koyi da Annabi Muhammad.